Sun yi ƙoƙari wanda ya zama dole, kamar yadda addinin makarantar da mu, duk mutum wanda ya yi ƙoƙari to yana da kyau a yaba mishi domin ya ƙara hazaƙa. To sun yi ƙoƙari tun suna su huɗu sun buɗe wani group wanda suka sa mai ABT Class of 2015 Gusau, wanda suna ta abu har dai sun kai su shidda hannu sun ga sa ne sun ga sa Bashir Yan Kara, wanda wannan abun ya jawo hankali na ba da wata shawara cewa ya kamata a maida abun nan jihar Zamfara ga baki ɗaya. In ban mance ba, na san Zaharaddin da wasu mutane da dama sun ta ƙoƙarin lokacin da yana SUG president a last mu yi wani taro a makaranta wanda ya shahi class ɗin gabaki ɗaya. Ni gaya mai cewa to da wahala abun ya yiwu, saboda ina president, na san cewa mutane da dama suna kira na in an san musu result ko in bincika musu inda suna ba su iya zuwa jihar Zamfara, suna jin tsoro ne. In ba dan jihar Zamfara ba, duk wanda ya hito daga wani gari gane yake da ya kawo ne ɗauke shi za a yi. To wanda wannan yana da nasaba da uzurin da an kai ma mutane, shi ya sama a wurin taron mu haƙai da cewa na Zamfara ne, kuma mun gayi musu a cikin group mu na general class, ba wai don ba mu son wani ya zo ba ne, a ga dalilin mu na yin wannan abun. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da asalin dalilin wannan meeting shine bai da nasaba na bai rasa nasaba da abu biyu. Na farko, sada zumunci. A duniya babu abun da kai zumunci. Na kan sha faɗa duk inda Allah Subhanahu Wataala ya kai ni zan yi magana. Duk duniya abu biyu ne mutum ke iya ma dan uwan shi mutum ya zama na cewa abun farin ciki ya same shi ka taya shi murna, ko abun bakin ciki ya same shi ka taya shi bakin ciki. Babu wanda ya wuce wannan, shine zumuncin ma gabaki ɗai, saboda babu mai iya maka arziki, ba mai iya wani maka wani abun da Allah bai maka ba. Sannan a duniya aka yi duk wanga abun, a lahira ba a yin shi, sai in ka ga dama ka ziyarci dan uwanka ya ka ce ko shi inda hake kai ni'imar da hake cikin ma da wahala ma ka kai ziyara, dan duk wani abu wanda muke na ibada yanzu to ba komai a dole a lahira ba. To wannan dai shine kacokan babban abun da ya samu kai wannan shekara 10 yanzu da ƙara makarantar mu, wanda wasu nan ma yana garabin su da tsaye tun ƙara makarantar. Dama dama mu muna ciki, wasu kuma suna dan zuwa. Wasu dan jawo hankalin mu akan cewa da mun yi ƙoƙari mun gayyato malamai. To in ana consulting abu, musamman abin da ya shahi group ko abin da ya shahi jama'a, to ana wanda shawarwari ne. Duk da tunanin shawara kare da take, idan wani kawo shawara da ga cewa an raja akan ta, to ya kamata ka bari a gwada ta ne. Maybe akwai sanadiyya ko dalilin da Allah ya sa a gwada wannan shawara a gani, ko kuma akwai wani karatu da Allah ga son ya gwada mana. Ba mun ki gayyato malaman ba ne, abin da wasu sun ta ba da shawara shine wannan ne zaman mu na farko. To yana cikin dalilin da ya sa mutane suke ta ba da shawara cewa mu bari idan za mu yi wani, kuma ina da yaƙini wannan da mun kai insha Allah zai burge aji gaba ɗaya, wanda ina fatan nan ba da jimawa ba kila za mu yi na class ɗin gabaki ɗaya. To wannan abun a yaba ne kuma abun a gode ne. Sai wasu 'yan shawarwari, duk da kasancewa na san muna da AOB da advice wanda muka sashi slash advice yau wanda za a yi mutum zai magana kuma da shawarwari, amma na da kyau mu dan takaita mintuna, wasu na azumi, wasu kuma sun zo daga nesa. Abun da ke gani ya kamata shine duk abun da za mu yi, don Allah kan mu wace, sai mu yi ƙoƙari mun gano ma 'yan uwanmu da rama abe da lahiya wanda bai samu zuwa wannan wurin ba, da wa da wayar da su. Mun yi karatu da wasu sun samu maybe rashin lahiya wanda har yanzu ilima wani bai hita ba kama sani ba. Abu na biyu na iya zamana mun yi karatu da wasu maybe kila sun rasu, uwayen suna buƙatar taimakon mu. Yanzu ɗai mu ɗauki wani group mu ce ga shi mun tahi irin yan uwanmu da Allah ya marasuwa, irin bige nasu, mu ce mu mahaifiyar shi mun zo yi mata gaisuwa, ba ƙaramin daɗi za ta ji ba.
To abin da yasa na zaɓi in ɗan fara ba da nau shawara da kuma ɗan jawabin da zan gabatar, ba zan so a ce mun ɗan kauce ma shawarwarin da muka bayar ba bayan mun kira su Kafilu bayan jin za a shirya taron. Abubakar ne ya fara kira na ranar 24 hours, na ɗan tsaya ba waya, ina canjin waya. So sun turo mani link na shi abin nan ɗin bai shiga ba, sai kira ni kaza kaza dai. In summary, na ce mai gobe zan gyara waya. So bayan nasa na ga group din, na ji daɗi sosai gaskiya, kamar yadda na ga mafi aksari a higher level institution, ma'ana ba a cikin irin wannan abun ba. Mafi aksari secondary schools, primary an yi. Tunda yanzu bayan mun kare nan an tai wata makaranta, kafin mu zo nan mun yi wata makaranta, ba mu gado an yi haka nan ba. So kun ga ya nuna akwai alaka mai ƙarfi wadda zama da aka yi makaranta an zauna lahiya. To kuma ko riga ka kwana Zai dan riga ka tashi ko? So wasu ɗaya ne suke warin mu, wasu kuma kannan mu da sauransu. So kuma muna da ƙungiyoyi irin waɗannan da yawa, na makaranta da na anguwa da na 'yan uwa, waɗanda muke dan gudanar da abubuwa. To shi yasa lokacin da shi Kafilu muka yi magana da shi, sai na ce musu za mu design wannan form ɗin kamar haka, wanda kusan form ɗin, in an lura, ana son kamar information ɗin mutum ne, wanda sanin information na mutum shi zai baka dama ka taimake shi idan yana buƙatar taimakon. Idan baka da labarin mutum, an samu cut off communication tsakaninka da mutum, baka san halin da yake ciki ba. Kamar yadda aka self introduction ɗin nan na cewa mutum ya faɗi sana'a shi da wurin da yake da sauransu. Kila akwai wanda yana lecturing yanzu, ya dan samu upgrading da abubuwa, wani yana wasu abubuwa. Yanzu mu mun kai ga ɗaya, kila wasu suna gab da su gama secondary school, wasu ma suna gab da shiga university. To in yaron ka zai je makarantar da wannan abokinka yake karantarwa, ka samu sauƙin samar da wannan shi taimako ɗin, saboda kaga wasu ba su yi aure ba, to duk ba su san wagga gaba ba don ba su kawo gare ta ba. Ina fata an fahimce ni. Akwai gaɓoɓin da ba su kai gare su ba. Sannan matsala ta biyu, abin da ya sa duk kuka ga mun nemi wannan information ɗin, matsala ta biyu, wallahi mutuwa na iya gittawa. Mutum ya rasu ya bar ɗaya, biyu ko uku, kuma kila ma gidansu babu ƙarhi. Ina fata an fahimce ni. Don duk mun riski waɗanga matsalolin cikin abokanmu. Yanzu akwai waɗanda sun rasu sun bar ɗaya, biyar, ɗaya, shidda da sauransu. Wasu ma mu muke ɗauke da su. Ina fata an fahimce ni. To tunda Allah ya sanyo hankali aka ce za a yi, shi yasa muka ce na ba da shawara a yi designing wannan form ɗin kamar haka. Bayan mutum ya ba da su, ya rubuta sunan shi, ka rubuta rubutawa ta gaskiya. Kakka ga cewa kamar an ƙure ka ka rubuta wannan information ɗin, dan na ga wasu suna ganin kamar an ƙure su, ko ba gaskiya ba? Ina ji wasu na magana. Bayan ka rubuta sunanka da address ɗinka na anguwar da kake, ko da wani abu zai faru ana so a cin maka, kaga ana da sauƙin tracing ɗinka, da local government ɗin da kake, da WhatsApp number ɗinka. Idan har baka cikin group, sai a yi amfani da wannan dama a saka. If in kana da aikin yi, ka rubuta kana da shi, kaga an huta. In ba ka da shi, in mun gama wannan taro, cikin shawarorin da mun ka bayar, za mu duba mu ga mutum nawa ne bai da aikin yi cikinmu kuma yana da buƙatar ya samu din. Akwai wanda bai da buƙatar aikin gwamnati. Wani an ka gano inda suke da buƙata, za a tsame su gehe. Muka yi magana da su kan national exams, akwai inda mun san ba su yi ba. An fahimta? Wani kila rashin hali yasa bai yi ba, wani rashin, akwai matsalolin da na hana ya abun. Kaga muna iya mu gano menene dalilin da yasa ya hana ya abun. Abun da muke iya sa hannu ne, sai mu ga ya za a yi a haɗa ƙarhi da ƙarhi a yi. Akwai license, wanda yanzu mafi aksari tun da wasu ba su aikin gwamnati, ba su san matsalar da a cikin rashin license ɗin ba. An fahimta? Rashin license ɗin nan mun fuskanci matsaloli da yawa da yawa. In banda jihar Zamfara bata ma mai da hankali ga harkar environmental health ba, da an samu matsaloli, domin an taɓa kawo circular a jihar Zamfara cewa duk wanda bai da license to ba advancement ba promotion, no advancement, no promotion. Aka kai CSC. Saboda haka in ka kawo babu license ɗin nan, ba a baka notification na cewa yanzu an kara maka level. To kun ga yana da matuƙar muhimmanci. Sannan matsala ta biyu cikin license din ga, duk wanda bai biya license din shi ba tun daga lokacin da aka kare 2016, in yanzu ka so ka biya, sai an yi maka lissafin kuɗin nan tun daga wannan shekara har zuwa yau. Kuma duk wanda ka biya, kana biyan shi kuma ya zama invalid, sai wanda shekarar da kake ciki. Kuma shekarar da kake ciki din, in saura wata 3 wannan validation nashi ya ƙare, kana biya, wata 3 na ƙarewa shi ma ya expiring. Saboda haka sai ka sake biyan wasu. So kun ga in mutum bai aikin gwamnati, mafi aksari bai fuskanci, bai crossing wannan matsalar ba, balle ya san abin da yake ciki. Shi yasa muka ce shi ma a nema. To musamman su ne dai. Sai wurin marital status ɗin nan, dan mutum yana da aure, in bai da shi, shi ma kaga yana da matuƙa amfani. Wanda bata yi aure ba, kila in Allah ya sa wani dama akwai shiri tsakanin su can makaranta, ya ga ta yi mishi kuma bata yi auren ba yanzu, kila zai so a ce ya aure ta. To ba mu sani ba, sai abun ya kullu. Sannan kuma number of children, mutum ya rubuta yawan 'ya'yan shi. An fahimta? In ka rubuta, shi ma zai taimaka nan gaba komi ya gitta, za a iya gano nauyin da a cikin gidanka.
Da irin taimakon da ake iya maka ba tare da an sake neman wani information ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka ba da wannan shawara, kuma shi Chairman Kafilu ya tabbatar man cewa ya ji daɗin shawarar nan, kuma zai yi iyakar ƙoƙarin shi. Akwai hanyoyi da suke da su da yawa a gwamnatance, a siyasance, wanda insha Allahu duk wanda yake da irin wannan matsalar za a san yadda za a yi. In an fahimci cewa bai iyawa, za a san hanyoyin da za a bi a taimaka mishi. To kuma mun san insha Allah in aka sa hannu ga wannan, za a samu matuƙar ci gaba a cikin abin da ake buƙata. To wannan yana daga cikin abin da dama zan ɗan yi tsokaci a kan shi. Sai abu na ƙarshe wanda da nake son in ƙara dan jawo hankalinmu cewa kusan 60% namu yanzu duka magidanta ne. Ga da a 80 ma ko? To an san shekarun da ake ciki can baya na ƙurciya daban ne da wayanda ake yanzu. Mafi aksari wannan voicing ɗin da kuke turowa cikin WhatsApp, wani yana zanne cikin iyalin shi, yana zanne tare da 'ya'yan shi, za ku yana so, wallahi gaskiya ne, yana so ya saurare ku, amma saurara ba ta yiwuwa, saboda ko da zaka buɗe zaka ta jin wani blunders can, wani can, wani yana ma don ubanka, wani yana don kaza. To kaga irin abun. To ina dan jawo hankali cewa ya kamata mu fahimci cewa yanzu irin wanga majami'in tsaro ne ko babba ne, yana cikin yara ne, yana so ya ji abu, sai wani ya ji an ɓace shi. Wancan assistant director ne. Mu nan kanmu akwai inda a ƙarƙashin mu a office, a iri na yanzu office ba a rasa mutum 20 ko 30 wanda yake karkashi na, irin su kai haka duka wanda ƙarƙashin mu suke. In mun da mun so a yi musu albashi za a yi, in ba mu so ba ana samun matsala. To kaga kana cikin ma'aikata, wani yayo ɓaci, ba daɗi. To shi yasa dai nake dan jan hankali da Allah a samu gentility cikin abubuwan. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kuma don Allah, wanda yake da halin taimakon wani ko ta wace hanya, wa ko inda sun san suna kusa da wasu, ko ta wace hanya a taimaka ma juna, don Allah a taimaka. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da hutawa. Don Allah akwai kira da nake so in yi. Dukan mu dai niyyar mun zama 'yan uwa. Dan da mu da ku yanzu kowa dai dan uwan kowa ne. Alal aƙalla yanzu babu wanda ba magidanci ba sai ɗaiɗaiku, babu wadda ba uwa ba sai ɗaiɗaiku. Ko mace ba ta na kanta ba, akwai na 'yan uwa. To Allah ya sa muna albarka. Kiran da nake so in yi ɗaya ne zuwa biyu. Ga misali, yanzu akwai problem da ke faruwa ga matan aure. Akwai mata da yawa waɗanda muke class ɗaya da suwa. Wasu suna gidan auren su, amma akwai waɗanda ko waya ma ba su da hannunsu. Ƙalubale na rayuwa, babu ɗan adam da Allah bai iya ma wannan jarrabawa. Don Allah ina kira ga mu duka, ba mata ba, ba maza ba. Duk wanda ya san wata 'yar uwa wadda mun yi class ɗaya da ita, mace, mata sun yi maza buƙata bisa tsakani da Allah. Dan ita mace in ta shiga layin aure, ta shiga wani layi ne na kamar kulle. Ba ta da ibada ce wadda neman aljanna, wallahi sai wanda ya daure. Aljanna ba ta rago ba ce. Mata muna cikin matsalar rayuwa gidan mazajenmu. Za ka ga mace na dariya, amma in ka je gidanta sai ka yi mata kuka. Mata muna da 'ya'ya, wasu mazan su ba su da ra'ayin 'ya'yansu su yi karatu. Mu kuma mun yi karatun da mun san amfanin shi, tunda ko gidan mazajenmu in yanayin tsafta ki zai nuna cewa lalle kin ɗauki ilimi. To don Allah ina kira ga 'yan uwanmu gaba ɗaya, duk wanda adda hali, in ka san wata ko kin san wata da a kusa da ke, ko wadda ki ji labarin ta classmate ce, to a aje matsayin classmate a dawo zumunta 'yan uwa. Shekara 10 ba banza ba. A taimaka masu ƙarfi. Akwai wa'anda ma na sani irin sana'ar iloka. Lokacin iloka na 600, 600 gungu ɗaya, yanzu ta koma 3,000 har da wani abu. Shin ta ya za a yi ta samu wannan kuɗin? Babu. Daga cikin mu na akwai wanda Allah ya murihin asiri, wanda gidan shi wallahi akwai wanda gidansu tabbas duk wata sai an ci naman kaza. To wallahi akwai wadda wallahi 3,000 nan ma da za ta siya iloka babu shi, madara iloka. Yanzu a madadin mu na yan uwa, mun zama yan uwa. In yanzu an ka ɗauki ₦5,000 an ka kai ma wata, wallahi addu'a da za ta yi sai ta fi ƙarfin addu'a da 'ya'yanka za su yi maka. Saboda taimaka ma miskini kamar abu ne na jihadi.
Don Allah mu yi ƙoƙari wa mu dukan mu nan, da wa'anda annan da wa'anda ba su nan. Wasu inda za su san za a yi wannan suna da dama zuwa, amma yanayin rayuwa ya sa ba su ma san ana yi ba. Babu waya, babu halin zuwa, ko kuma wata din ma tana da waya amma ba ta ma da ko kuɗin mashin da za ta zo. Yanayi ne na rayuwa. Sannan don Allah mu mata, wa mu kira na biyu da nake, mu zama yan uwan juna, mu zama abokan juna, abokan shawarar juna. Yanzu misali ni a ce yanzu ba ni kaɗai nake gidana ba, amma ba misali ba ne, haka ne. Yanzu ina da wata matsala, zan iya taron Maimuna, mata aure ce, in ce mata, "Wance, don Allah kin ji kin ji halin da nake ciki." If there is way out, za ta iya ban wannan shawara. Mu cire cewa aji guda muke, yanzu mu ɗauki juna uwa ɗaya uba ɗaya. My name is Harira Abdulrahman. In kiya momi Harira.
Sai ka wuce kamar da shi Malam Musa ya magana. Eh, lalle na yi magana a matsayina na shugaban ɗalibai na wannan jiha NANS. Ina da ƙarfi na neman tallafi ga karatu wurare da dama, wanda mun nema ba ma san iyaka ba, sai da mutum 1000 zan ce maka tsakanin tun da na zo SUG president, chairman SUG forum har zuwa yanzu. To insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Amma abun da kamar da ka hodi yana da kyau mutane su ebe shi matsalar license ga mutum ko inda zigare ko WAHEP ko kuma rashin aikin yi ne. Abu huɗu ne kenan, sai mutum ya ɗan indicating wurin abin da ya magana da za mu gane total numbers of kaza, total numbers of kaza, sai mu sai da za mu biyo abubuwan. Ina ganin ma tun kan a tashi wurin za mu fara apply ma, in Allah ya samu dace kila ma za mu samu nasara. Sai mai girma shi Kwamar Zahardin ya magana mai muhimmanci ta upgrading na ita wannan tahiya, ma'ana ka a bari ta yi ƙasa. Bai zai Zahardin, ni dai ni to me ko ni dai zan ci gaba da tahiya ga tahiya in Allah da bata wacewa. Dan ni a duniya ina sha'awa in ga Allah ya aje ni wurin amfani irin yan nan abubuwan da ya koya suke. To ni dai gaskiya ko zan rage dai, balle na san akwai masu irin zuciyata da ma wanda sun kai ni. Insha Allah za mu yi ƙoƙari wannan abun ya dinke turu. Wannan za mu yi tsari na harka ta maybe constitution, saboda akwai wani mai gida na, mentor na, kuma Sanata Marafa, yana yawan gaya min cewa American ba wai sun himu ƙasar banza ce ba ta da kirki, amma abun da yasa America duk inda ka je za ga ana misali ita doka ta kabi. Yau wanga na da wayo yana da kuɗi, wanga na da wayo yana da kuɗi, wanga haka, wanga na da ilimi, to ba mai yan wani, sai an ce to ai doka ko ya amai. To duk tahiya wanda aka son ta daure dole sai a masa doka. Dole Allah ya mutane ban mabambanta, sai ka samu wani gashi da ilimi amma dai ya to haka ne, dole sai an yi dokar kamar da an ka tabbatar da shugabanci. Bai shi bai izin lahi da wannan tsari za mu yadda wannan doka, abin da ya shahi shugabanci, abin da ya shahi yadda sirrin ƙungiya, abin da ya shahi bar contribution, abin da ya shahi kaza, abin da ya shahi kaza. Saboda ina da yaƙini bi izin lahi da alhamu mutu sai dai mu sun gaji ga ta. Kuma da kai magana da Alhaji Musa Fayi ta profession ko ta abin da ya shahi harkar environment, lokacin da Allah ya kawo ni lokacin Matawalle ina chairman na Yeko, Matawalle ya taɓa mata magana cewa me yasa ga wai duk kamfanona na ko wani ce mai to ka bani aikin ne ga abin da karanta na tsafta. Dalili ne shi yasa haka duk abin da zan yi ina yin shi ne domin in sauke nauyin da ka azamin, saboda na da yaƙini gobe sai Allah ya tambaye ni. To bani so in jira da Allah zai tambaye ni ban yi komai ba. To gurgurdon hali na sani da aka babban matsalan ma shine ya za ka kare kanka kai wurin ma gusar da tsaftar, saboda kana zuwa kai kama jawo ma kanka cutar. To wanga yana da kyau shi mai daraja gwamna da Dauda Lawal Dare ya sani, idan har akwai wasu ma'aikatu da yabba damammaki sosai, saboda kamar suna ba shi revenue. Ina ganin babu inda kai environmental in ka ba su dama aiki ma ba da revenue, ga ɗan experience ɗin da aka gare ni. To insha Allah shi ma za mu yi magana da mai daraja gwamna, kuma za mu tura takarda mai ƙarhi cewa duk abin da ya tashi Allah ya zan ba mutane ba profession. Kuma muna kira gare shi nan da yake ganin mu kusan mutum mun kai mu yana ganin 600 ko da muka ƙara makaranta. Akwai mutane da dama cikin mu wanda ba su da ayyukan, kuma mun karantu mahiyan mu duk muna da national, muna da license din, duk abin da aka buƙata muna da shi, amma ba mu da ayyukan yi da experience din ma. Dan ina ganin yanzu duk wanda ya yi diploma lokacin mu yana iya karantar ɗan HND na yanzu, ga ɗan nawa tunani, saboda irin karantuwar da mun kai. Mun samu malamai wayanda adda kwarewa akan fannonin, kuma ina da yaƙini bi iznillahi ta'ala wanda an ka je nan a office, ko mi girman office nan zai iya aiki. To muna kira ga daraja gwamnan jihar Zamfara, za mu ƙara kira kuma da Allah ya zo duk abin da zai yi wannan ma ya Allah ya mu, saboda mu da manyan ma'aikatan, ga Alhaji Abubakar na assistant director ne ma a ma'aikata, ga Alhaji Mustafa nan, ko da sun gaje ma su already ma suna aiki makaranta, sun je neman ilimi ne, kuma sai Allah ya kawo da kadi bai su kasance ba wurin mu ba ne, sai Allah ya haɗa mu da su ko muna wuri guda. Wannan shikenan.
A.
Alhamdulillah, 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 mun gode ma Allah. Muna miƙa godiyar mu ga 'yan kwamiti da sauran mutane sun ka bada goyon bayan su zuwa wurin wannan taro da muka an ka ƙirƙira a matsayin na farko bayan shekara 10 da Allah ya kaddama da gama diploma mu a College of Science and Technology Tsafe. Abu na biyu, muna miƙa godiyar mu ga sauran membobin mu da ba su nan ne, wanda suka ta ƙoƙari su zo ba su samu damar zuwa ba. Abu na uku, muna miƙa godiya ga sauran membobin da abba gari ba, sun yi ta ƙoƙari su yi generating su ga sun zo wannan wurin, ba samu damar zuwa ba, su muna miƙa godiya mu gare su. Sannan muna miƙa kyakkyawar godiya mu zuwa ga Jamilu Ibrahim Soba da Mustapha Maska da shi Komar Kafilu da Takai Umar Takai da kuma shi babban yaya, wai babban yayan mu zamu cewa shi Ibrahim Doki dai ƙoƙarin samun muna wuri mun ka zo na wurin ga da su, kuma su Hajja Aisha Tirejara da su Namadi da su PA da Allah bai kaddara su zuwa nan wurin ba, amma sun yi ba da uzurin su. Allah shi mai da kowa gida lahiya, Allah ya tsare.
Kuma na gode da kuka bani wannan dama da nake ajiye muku kuɗi. Ko ga asusu sunana ko? Na gode sosai, Allah saka muku da alkhairi. Ya Ubangiji Allah ya sa mu daure da wannan zumuntar da muka daura. Allah ka ba mu ikon ci gaba da yin shi haɗiyan mu. Allah kuma ya sa waɗanda ba su yi aure ba, Allah ya ba su damar su yi aure. Waɗanda kuma suka yi, Ubangiji Allah ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. Mu da kuma ba mu da aiki, Allah ya ba mu aikin yi, ya sa kuma mu ci gaba, kan kuma mu zauna a haka da sana'a da kuma sauransu. To jama'a, Allah ya saka mana da alkhairi ga 'yan uwata ba.
Gaskiya tun da na zo garin nan, gaskiya ba ce na samu wata rana da ta mun farin ciki kamar irin yau ba, saboda kwa kowane lokaci na son haɗu da ku ƴan uwa, ɗauke ku gaba da dan ba makarantar da ne wanda na ɗauka kamar ƴan uwa na sosai kamar wannan wanda muka yi school health nan. Kuma an kawo ni garin nan, tun da na zo garin nan ba wani irin wannan haɗin kan da na ga an yi, Allah kuma ya kawo shi an yi, masha Allah, na gode ma Allah, na ji daɗi. Kuma dan Allah abin da nake ƙara roƙo shine ka a daina, mu ci gaba da yi dan Allah. Kuma kamar maganan da ita Harira ta yi na maganan matsalolin mata da sauransu, abu ɗaya ne za mu yi wanda za mu cimma wannan matsalolin: mu ci gaba da tara kuɗin nan. Yawwa, akwai wani group da muke da shi, shi ma na makaranta ne irin wannan. Wallahi in ko ga abin da muke sai kun riƙe baki. Mutane da yawa, ko 500 muke haɗa, wallahi ba ƙaramin kuɗi za mu haɗa ba. Dole ne wannan mu sa wannan abin duk yanda za a yi iya wuya, ko 500 ne, daga 500 abin da ya sama, duk abin da kake da shi duk wata ka bada. So insha Allah za ku ga muna taimaka ma yan uwanmu, muna taimaka ma junan, muna taimaka ma kowa da kowa, kuma kowa zai ji daɗin haka. Kuma na san insha Allah wannan abun ba yanzu aka fara shi ba, this is the beginning. In Allah ya da sai Allah kaɗai sai inda zai karasa. Wallahi irin wannan taron da kuke gani ko ba ƙaramin taimakawa yake ba sosai. Kuma tun da muka fara shi, wasu wurin ma su gani za su ji daɗi sosai, kuma su ma su kwaikwayon da muka yi insha Allah. Yawwa, abu na gaba shine na san za ku tambaya, da kun san ni dan fari-fari, yanzu kun ga na yi baki ko? To bleaching nake, na daina.